Masu kallonmu, barka da haka. A halin yanzu, yawan ƙwari masu bin dabbobin kiwo yana ƙaruwa cikin sauri sakamakon ƙaruwar zafi. Hakan ya sa ana fuskantar ƙalubalen yaɗuwar cututtukan dabbobi.
A gundumar Nileke da ke arewa maso yammacin jihar Xinjiang, an fara aiwatar da rigakafin cututtukan da dabbobin suka fi kamuwa da su a lokacin zafi. Makiyaya suna aikin kau da ƙwarin da ke kama jikin tumaki sama da 800,000 domin ƙara ƙarfinsu na kan dakarkin cututtuka. A wannan karo, an gudanar da aikin shafa magani kamar yadda aka tsara bisa jagorancin masana. Gwamnatin wurin ta tsara wannan aiki tun da wuri domin tura masana da masu fasaha zuwa ƙauyuka, ta yadda za su ba da taimako ga makiyaya wajen gudanar da aikin yadda ya kamata. A halin yanzu, an riga an gama kashi 40 cikin kashi 100 na aikin kawar da ƙwari daga jikin tumaki. Kana bisa shirin da aka tsara, za a kammala aikin gaba ɗaya kafin ƙarshen watan Yunin nan.